Ƙasar Ghana a yau tana daga cikin ƙasashen da ake lissafa su akwai al'ummar musulmai a cikinsa, ko kuma in ce musulmai suna da tasiri a cikin ƙasan, don aƙalla kashi 20 a cikin 100 na al'ummar ƙasan al'ummar musulmai ne. Musulunci da ya zo Ghana ne sanadiyyar 'yan kasuwa da masu kasuwanci daga ƙabilar Mande da kuma Hausa, wanda a ƙarni na 10 suka kawo addinin musulunci Ghana, ko kuma zuwansu Ghana ya samar da al'ummar musulmai musamman arewacin Ghana a yau. Wanda mazhaban Malikiya, ko kuma mu ce Malikanci, ya zama mazhaban da al'umma suka fi tafiya a kai a ƙasan Ghana da kuma musamman yammacin Afirka. Wannan mazhaba ta Malikiya ta samu tasiri sosai a wannan yankuna na Ghana har ma da Najeriya da sauran ƙasashe daban-daban. Sannan mafi yawan al'umman Ghana sun amshi ɗariƙan sufanci, wato Ƙadiriya da Tijjaniya, wanda suke bautan Allah ko kuma suke ibada a matsayin mabiya ɗariƙun nan guda biyu, wanda a da yawan al'umma a wannan yankuna da kuma yankuna masu ɗimbin yawa Afirka sun kasance suna kan wannan manhaji ne na ɗariƙan sufanci, wato Ƙadiriya da kuma Tijjaniya. Al'ummar musulman Ghana ba su haɗu da tsangwama ko kuma takura daga gwamnati ba, saboda a ƙarni na 14 ne gwamnati a lokacin gwamnati ta gina musu masallatai da makarantu, kuma ta samar da malamai wanda za su horas da mutane yaren Larabci, wanda sanadiyar haka aka samu al'umma masu ɗimbin yawa waɗanda suka kasance suna jin Larabci a wannan ƙasa ta Ghana. Kabilar Hausa dai da Mande su ne suka kawo addinin musulunci, wanda kabilar Mande asalinsu daga ƙasar Mali ne, wanda suka taso suka zo Ghana da kasuwanci da kuma domin da'awa ko kuma kira zuwa ga addinin musulunci, inda suka kawo musu addinin musulunci ta hanyar kyawawan ɗabi'u da kuma mu'amala mai kyau. Sannan musulunci ya samu ƙwarin gwiwa ko kuma ya ƙara yaɗuwa ne a lokacin da Mansa Musa yake. Mansa Musa dai mutum ne shahararre, musamman a lokacin da ya je Saudiya, inda ya je da dukiya ma ɗimbin yawa na zinare wanda ba a taɓa samun wani wanda ya kai kamar shi ba. To Mansa Musa musulmi ne, sannan ya taimaka ma al'umman Ghana wajen fahimtar musulunci, inda ya gina musu makarantu da wajejen bauta da masallatai domin yin da'awa na addinin musulunci, sannan ɗabbaka musulunci ya ci gaba da ɗabbaƙuwa, wanda a lokacin masarautar shi ya yi haɗa hada yankuna na Senegal da kuma wasu ɓangare da suke a cikin Ghana a yau. Sai a ƙarni na 14 wanda Alhaji Salim Suwari shi ma ya zo ƙasan Ghana kuma ya ƙara ɗabbaka addinin musulunci, ko kuma ce ya ƙara yaɗa addinin musulunci zuwa ga al'umman Ghana, inda ya kira mutane da yawa, kuma mutane da yawa suka fahimci musulunci sanadiyyan shi, wanda an haife shi ne a shekara ta 1291. Haka dai aka ci gaba da samun malamai waɗanda suke ta zuwa suna yin upgrading, ko kuma ce suke ƙara gyara mutane, suke ƙara irshadar da mutane zuwa ga addinin musulunci, kamar yadda ya zo a ƙarni na 17 wani mai suna Sheikh Abdulrahman bin Ibrahim, wanda ya zo malamin fiqihu ne sosai, Bahaushe kuma ɗan garin Kano, wanda ya zo ya ƙara gina makarantu da ya gina kuma ya rubuta littattafan addinin musulunci irin na fiqihu da aƙida domin koyar da al'umma da wanda suke Ghana sannan da musulmansu, domin su isar da addinin musulunci zuwa ga wanda ba musulmai ba. Kafin zuwa musulunci dai al'umman sun kasance suna da al'adunsu da ɗabi'unsu na mu'amalolin da suke yi, wanda har a yau ba su watsar da wannan al'adu da ɗabi'u nasu na mu'amala mai kyau ba. Sannan a lokacin, ko in ce kafin zuwan addinin musulunci, suna da tufa da suke sawa na auduga wanda suke yi, wanda yake kaiwa wani daga gwiwa ko kuma daga rufe ƙirji ko kuma daga cibiya zuwa gwiwa. Zuwan addinin musulunci da tuni kabilar Dagomba suka yi rub suka riƙe shi gangan, sannan da kabilar Mamfosi da kuma Hausa da Fulani, wanda dama a kowane yanki na Afirka wayannan kabilu musamman Hausa da Fulani sun kasance ba sa wasa da addinin musulunci, saboda addinin musulunci yana zuwa suka haba-haba da shi, sannan suka karɓe shi domin su samu kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kabilar Soninke da kuma Gonja da kabilar Mamfusi da kabilar Kakamba da kuma Mandiga, wanda suka su ma suna daga cikin kabilai ko in ce kabilu wanda suka amsa addinin musulunci. Haka dai addinin musulunci ya samu karbuwa a wannan ƙasa, wanda ya samu tasiri har a zuwa yau. Sannan suka kasance suna rayuwa da al'umma zaman lafiya ba tare da samun baraka ko kuma saɓani ko rigima a junansu ba. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel namu mai suna ASJ Tama TV, sannan ku danna mana subscribe, kuma mana like, kuma mana comment, kuma mana share ɗin bidiyoyi da zarar mun dora. Ni ne naku a koda yaushe Ahmad Salisu Shama. Wassalamu alaikum.